Wato abin da ya faru shine, kin san shi lokacin da Allah zai kawo sauƙi ba wanda ya sani. Sanda Allah ya kawo tsada sai dai a ganta haka. Wannan sauƙin sauƙi ne ya samu daga min inda Allah, sannan kuma ita kanta gwamnati ta ba da gudunmuwa wajen kasancewar wannan sauƙin ta. Amma mu sauƙin da muka so gwamnati ya zama ya kasance ga al'umma, ga kowa, ba sauƙi da zai zama ya ƙuntata wa 'yan ƙasa ba. Muna son ya zama sauƙi normal wanda zai zama kowa da kowa ya ji cewa wannan sauƙin sauƙi ne wanda yake permanent, zai ɗore ta. Amma in kika duba irin tafiyar da ake yi, misali ita gwamnati, misali kamar yanzu mu a yankin arewa, in kika duba ai mu kowa ya sani noma da kiwo da sauransu da kasuwanci shine harkar mu. Saboda haka mu ba man fetur gare mu ba, amma sai Allah ya kawo mana wannan arzikin na masana'antun noma da sauran abubuwa. Wato abin da inda nake so in kai ki shine, mu tsarin da muka so gwamnati ta yi ba irin tsari irin wannan da aka yi ba. Gaskiya babu yanda za a yi a ce kawai wani yanki ne ake so a ga koma bayansu, ko a ga misali tattalin arzikinsu ya karye, ko a ga 'yan kasuwarsu sun karye, ko a ga wani harka tasu da suke yi an lalata harkar, cewa sun dawo ba su da wannan harkar. Mu ba haka muka so ba. Yadda muka so da gwamnati da aka tashi shigo da kayan nan sai ya zama lebur. Aikin ga in kika ɗauka akwai boda Illela, akwai Ɗan Isa, akwai irin su Mai Aduwa, akwai irin bodoji dai ga su nan land border wanda suka kewaye mu, kama irin su nan in kika tafi irin su ɓangaren su Daura ɗin nan, irin wa in kika tafi su Mai Gatari, kin ga duk bodoji ne na land na ƙasa. So ya kamata da aka tashi irin wannan harkar da za a ce a shigo da kaya, misali gwamnati ta yadda sai a yi gaba ɗaya a yi uniform. Amma yadda za ki san abin akwai wani gilli a ciki, sai aka buɗe na ɓangaren wa'yancan mutanen, ma'ana ɓangaren shi inda shugaban mai girma shugaban ƙasa ya fito, sai ya zama kayan ta nan ake kawo shi, kuma gwamnati na saka wani abu a ciki wajen cewa kayan a karya kayan. In kika ɗauka ba da nisa ba, gwamnati ta kawo masara tan miliyan kaza, gwamnati ta kawo shinkafa tan miliyan kaza. So saboda haka wannan kayan da gwamnati ta kawo haka aka ɗauka. Misali lokaci in kika ɗauka masara a nan Najeriya, mu ana sai da ita akalla a lokacin naira 80,000, 90, 120, 100 ko. To gwamnati tana kawowa ba ta yi wata wata ba, misali ba ta yi la'akari da cewa wannan masarar an sai takin da aka noma ta a naira 75,000 ba ne, ko an sai iri, an sai irin ta kaza, ko an sai maganin feshi kaza, ko an biya a tarakto da sauran mutane wanda idan noma ne na hannu ko huda ta hannu wanda za a nemi 'yan barema a biya su. Misali a wannan lokacin akan iya biyan mutum 5,500 misali daga safe zuwa 12 ya muke aikin, wannan kuɗin ya tashi. So kawai sai aka dawo da wannan masarar gwamnati ta rinka sai da ita naira 40,000. Ya ilahi, ta dawo 30,000 da wani abu, 20,000 da wani abu. To ya ilahi, ai in dai so ake yi a taimaki ɗan Najeriya, ba haka ya kamata a yi ba. Ya kamata in za a taimaki ɗan Najeriya, ita gwamnati ta saya kayan na hannun mutanenmu na gida, ba ta tafi wata ƙasa ta je ta yi odar wannan masarar da waken suya da shinkafa ba. Ai duk da su muna da su, sai ya kamata a saye wannan na gida, gwamnati ta sa nata subsidy ɗin a ciki. So kin ga an taimaki ɗan ƙasa, ba a karya ɗan ƙasa ba, ba a uzura kowa ba. Amma sai zama wannan sauƙin da aka samu, har yanzu talaka yana nan a cikin wahala. Duk da dai alhamdulillah ya an sauƙin ya samu, ana samun abincin da sauƙi, alhamdulillah, muna godewa Allah wannan ƙwarai da gaske. So amma mu almuhim abin da muke so, gwamnatin Najeriya ta yi wannan leveling ɗin wannan sauran kayayyakin noman nan, a ce tarakto ana samun ta da sauƙi, man diesel da za ta sha da sauƙi, a dawo da wannan tallafin na kuɗin man fetur, a rage kuɗin taki. Maimakon takin nan a dinga sayan sa naira 60,000 da wani abu, 70 da wani abu, takin nan ya dawo 25,000. So in taki ya dawo 25,000, in kin sai da masara naira 30,000, ai kin ci riba. So dole in aka samu wannan, to wannan shine sauƙi na gaskiya. Amma muna sa rai Kuma mun zuba ido muna nan mu ga me zai faru.